Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji wasu al'amura waɗanda suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin a yau, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abubuwan da suke faruwa da kuma abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gabatar a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suna fatan Allah ya ɗorar da shi a kan kujera domin yana yi musu abin alkhairi. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa waɗanda suke wakana a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika idan ma ya kasance kai ba ɗan ƙasar Nijar ɗin ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahoton domin zai maka amfani, kamar yadda za ka ji wasu sababbin ci gaba da ƙasar Nijar ɗin ta samu. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji abubuwan da suke faruwa. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Assalamu alaikum, Dr. Malam Hassan, barka da asuba, an tashi lafiya. Dr. Malam Hassan, Alhaji Dauda Tankama ne, President na Adrodeb Association Droit et Développement, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan Adam. Vice President du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Ina mataimakin haɗaɗɗen ƙungiyoyin farar hula na MNSP Inci. Dr. Malam Hassan, ina da saƙo biyu ga 'yan uwana 'yan Nijar. Amma saƙo na farko ba ni shi ne aka yi in gayi, kuma nake so in gaye shi ta hanyar wanda suka faɗa mini saƙon kuma su jiya. Dr. Malam Hassan, kafin in shiga bayani wancan saƙo na farko shine na yi tafiya Maraɗi kusan sati 3, amma na fi gamuwa da mutum 100 wanda ayar tambaya guda ce suke aza mini. Wai me yasa ake kiran Mai Dalili ko ake kiran Siraji Mojana ana tambaye su ra'ayin ƙasa, saboda ba cikin Nijar suke ba, kuma ba su Nijar suke ba, ko mutane ne da aka amshe ma makami suka rasa makami suka koma suna adawa, tunda wanda bai son ka ko cikin ruwa ke taya sai ya cika ta da mai kura. Bakin kalama da suke mana. Dan Allah a yi magana a hana wannan kere-kere da ake. To 'yan jarida wanda suke wannan kere-kere su ji saƙon 'yan ƙasa, sun ce su sun yarda, sun lura, sun gane cewa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ba azzalumi ba ne, CNSP ba azzalumai ba ne, suna son a yi adalci, sun ga alamu da yawa wanda suka nuna adalci. Don haka mutane ne da ya kamata a kama ma a yi tahiya ta gyaran ƙasa. Don haka wanga sako ne ga CNSP ga kuma ministan sadarwa. Sun ce su abin da ke bata musu rai da ake kiran Siraji Mojan, ake kiran Mai Dalili, kuma daga nan cikin ƙasar Nijar ake kiran su ana tambayar su ra'ayin Nijar. Wannan shine saƙon da aka bani, kuma na ba da shi ta hanyar Dr. Malam Hassan. Zance na biyu, Dr. Malam Hassan, jiya Allah ya sa da ikon shi Talata mun waye sahiya da ragin da mun waye sahiya da mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a ƙarƙashin jagorancin CNSP, a ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu ga takarda, wata doka, ayar doka da aka yi jiya, aka samu hannu, wadda aka ce daga rana ta jiya Duk wani wanda za a surkulle da shi, duk wani wanda za a zuwa ana malƙarƙashiya akan mai da Nijar baya, ko wanda za a zuwa tare da shi makamai su shigo, ko wanda ke alaka da 'yan ta'adda, ko wanda ke kama ma 'yan ta'adda, ko wanda suke nan suna angulu da kan shamuwa, ko masu koma ganga suna kulle-kulle, suna mugun fata ga ƙasa, suna gungu-gungu, suna abin da bai kamata ba. To duk wanda aka kama aka ce kuka da kanshi, in kunne ya ja jiki ya tsira. Tunda suna nan cikin ƙasa wanda mugun fata suke, wanda har yanzu suna jira a kama Nijar hari, suna nan, akwai su gungu-gungu. To don haka wannan ayar doka mun ji jiya an sa mata hannu. Abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka ma CNSP guda gudan su, mamba mamba, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya tsare su ya kare su, Allah ya kare mun nan mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da suka yi wannan tsari. Dama tsari ne wanda yan suke jira tun da dadewa da kiwon wannan mataki ga mutanen ga wanda ba su ci gaban ƙasa, ga mutanen ga wanda suke neman su mai da baya, ga mutanen ga wanda suke son mu koma ga hannun Faransa. To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare mana CNSP, ya kare mana su daga shirin masu shiri, daga shirin tura babbaku da tura harharu. Wannan shine sako, wanda shine jawabi na ga 'yan uwana 'yan Nijar. Ku zo mu tsaya tsintsiya madar ki tsaya mu kare ƙasar mu, mu kama ma CNSP a ci gaba da wannan taya ta ci gaban ƙasar Nijar. Ina ma kowa fatan alheri.
Ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce 28 ga wata na 8 Août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji saƙon Alhaji Dauda Tankama. To alhamdulillah, a dama wannan rana ita ce muka daɗe muna jira. Domin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ana mata zagon ƙasa. Yau tsawon shekara guda za ka iske mutane suna tare da gwamnati, suna aiki a ma'aikata ta ƙasa, suna cin arzikin ƙasa, suna unhwani da ƙasa, amma kuma suna gina ma ƙasa ramu. Mun yi ta maimaitawa a cikinsu so da yawa cikin minister-minister, akwai su a wurin ma'aikacin ne mayya-mayya na gwamnati, waɗanda tare da su ne aka gina ma wannan gwamnati mai albarka ramu. Suna ganin abun da ake yi, tare da su ake yi, amma su ke ba maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar labarukan ƙarya kuma na Nijar. Idan aka yi abin alheri ba su faɗi, amma ɗan ƙala zarra ya abku, to za su ƙaro ɗa 100. Ana fahimta ko? Ma'ana su ƙirƙiro ɗa 100 ɗaya babu. Wannan sifofi ne na kafirin aljannu, hakan gana suke. In suka saurari magana ɗa ɗaya ta gaskiya daga sama, sai su ƙara ɗan ƙarya 100 ba ɗai, sai a zo a yi ta faɗa ma mutane. To hakan gana su kai. Saboda haka mun ji daɗi kuma mun yi godiya a jiya Talata, mardi kenan, 27 ga wata na Août, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kamar da kuka ji, ya saya ma takarda hannu akan cewa duk wanda ya kuskura aka kan masa da taimaka ma wani ɗan ta'adda ko irin gine-ginen ramun da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar suke yi ga ƙasar Nijar kuma suna zaune a cikin ƙasar Nijar, da makamantan abubuwan da suke taimaka ma maƙiyan ƙasar Nijar don ƙasar Nijar ta koma baya. To idan aka kama sa, mun gani an haɗi a labaru, akwai kwasa na shekara 5, za a amshe nationality ta, za a kaza, za a kaza, suna da yawa dokoki. To alhamdulillah, godiya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, gaba dai gaba dai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma wannan ƙuduri ya kamata a bisa sau da ƙafa, a tahi tsaye.
Duk wanda aka same sa da cin amanar ƙasar Nijar, ko aka same sa da taimaka ma 'yan ta'adda, ko aka same sa da ba da labaruka na ƙarya, a yi ƙididdiga a bi mutanen da ake tuguma sau da ƙafa. Idan aka kan maka da prep, ga hukuncin da ya kamata a yi maka. Tunda dai kai ba ɗan kishin ƙasar Nijar na ba, kai ba mai son a zama lahiya ne ba. Kai yanzu don baka da imani, don babu albarka a cikin zuciyarka, duk aikin da wannan gwamnati ta yi ta majalisar ceton ƙasa CNSP baka gane shi ba. Shekaran jamaniya saman rediyo wani ya tambaye ni daga cikin tambayoyi, na ce akwai wanda ya yi muku nan baya, akwai wanda ya taɓa ɗebe muku daidai da dala 8 na mai? Yanzu da baka son CNSP, ka taɓa zuwa gidan mai ka ce a sa maka shi 100 da dala 8 8 saboda Allah? A baya bancin mai girma Tanja da Allah ya yi abin nan rasuwa, Allah ya ji kanshi da rahama, akwai wanda ya taɓa ɗebe muku kuɗi ɗai? Don me ba ku da imani a shi?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan irin ci gaban da suke samu a ƙasar Nijar. Haka zalika suna farin ciki da yadda shugaban ƙasarsu Abdurrahman Tchiani yake gyara musu ƙasa kuma yake kawo musu ci gaba a fanni daban-daban. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar da ka tsaya ka saurari wannan rahoton, me za ka iya cewa a kan lamarin? Haka zalika kuma wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, a kan wannan kujerar da yake kai a halin yanzu? To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.